Shi kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya amsa tambaya guda ɗaya. Kaga tambayoyi takwas sun ƙare. A cikin wannan surar ta Yunus alaihi salamu za mu samu wasu kalmomi guda biyu wanda ijtama'a fi shakali, yawansu daidai ne a wajen shakali da kuma yawan harfansu duk ɗaya ne, amma kuma ikhtalafa fil ma'ana, ma'anarsu kuma ta saba. Ma'ana za mu samu irin su yarjuna yarjuna, za mu samu yarjuna a karatunmu na yau aƙalla guda biyu. Kowace yarjuna irinsu ɗaya, yawan adadin harfan kowanne guda biyar ne. Yadda aka yi wasalin ta farko haka aka yi wasalin ta biyu, sun haɗu a wajen lafazi, amma kuma waktalafa fil ma'ana, a wajen ma'ana kuma sun sha bamban. A cikin karatunmu na yau, a cikin wannan surar ta Yunus alaihi salamu, a ciki za mu tarar da rahama. Za mu tarar da rahama wanda mafi aksarin duk inda rahama take, rahama rahama, gafara, aljanna ta fi zuwa da irin wannan sigar da yawa. To amma wannan rahamar kuma da za mu tarar, ita kuma tana nufin almadar, shine ruwan sama. Sannan arziki, arziki, arziki. To za mu tarar da inda Allah ya ambaci arziki a nan, ba kuɗi aljihu ba, ba kayan gona ba, ba dabbobi ba, abin da yake nufi annabat, shine tsirrai. Sannan za mu yi
Ai ya mun kankanta da
To, za mu samu ɗayyibatin. Duk inda mafi akasarin ɗayyibati take zuwa a ƙur'ani, mafi akasarin ɗayyibati tana zuwa ne abin da take nufi halak. Mafi akasarin inda take zuwa. Ko ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, ai kulu min al-halal ne. To wannan kuma za mu ji ɗayyibatin ita ko ba haka take nufi ba, ai layyina, mai sauƙi. Alhaƙu, alhaƙu, alhaƙu. Mafi aksarin abin da take zuwa a ƙur'ani tana zuwa da sunan Allah, tana zuwa da sunan ƙur'ani, takan zo da sunan Annabi Muhammadu, takan zo da sunan musulunci, takan zo da sunan gaskiya. Amma wacce za mu samu a nan kuma duk ta saba. Abin da take nufi al'ibadatu, bautar Allah. A cikin wannan karatun ansitu za mu samu addinu. Mafi akasarin duk inda addini addini kaji Allah ya ambace shi, huwa dinul Islam, ya fi zuwa da addinin musulunci. Wacce za mu karo da ita a nan, addinin da za mu samu ma'anarta addu'a'u, roƙon Allah, addu'a. Duk inda kaji Allah ya faɗi al'an'amu, dabbobin jin daɗi, saniya sa, raƙumi raƙuma, akuya ɗan akuya, rago tinkiya. Waɗannan har sura ce ma da su guda a ƙur'ani ko suratul an'ami. To wannan kuma an'amu ɗin da za mu samu ita kuma duk ta saba da waɗannan, abin da take nufi kuma ciyawa. Da a cikin karatunmu na yau ko na yanzu ko kuma na dare idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarda. Sannan za mu samu inda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kamanta saukar ruwan sama, sai ya kwatanta rayuwar duniya da saukar ruwan sama. Mecece fa'idar da take cikin kwatanta rayuwar duniya da ruwan sama? Da a cikin karatunmu na yau in Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarda za mu ci karo da irinsu. Sannan za ka ji wani guri Allah yakan cewa wa in ma nuriyannaka. Duk lokacin da ka ji Allah ya ce wannan, ko dai mu nuna maka, duk inda ka ji Allah ya irin wannan, yana baiwa manzon Allah haƙuri ne, ana lallashin manzon Allah. To tun daga nan malamai suka gano ahe ba dole ne rayuwarka ta duniya dan kana da maƙiyi ba, wai kafin ka mutu ka ga bayan wannan maƙiyin, ba dole ba ne a wajen Allah. Ya so kan ka bar duniya ya nuna maka ƙarshensa, ya so kuma sai bayan ka bar duniya.
Wa in ma nuriyannaka ba'aral ladina iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Da a cikin wannan karatunmu na yau, in Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu ci karo da irin waɗannan. Malam a man Shu'aibu, to za mu tashi a kan rubu na walau yu'ajjilu yanzu. Yawwa, kai muke sauraro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يعاجل الله للناس شر استئجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم ونذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤجل الله للناس شر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم ونذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. ولو يؤجل الله للناس شر استعجالهم, da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai gaggawar ɗaukar mataki bisa kafirai da suke cewa da manzan Allah, waya ƙuluna mata hazal wa'adu in kuntum sadiqina. Suna cewa da manzan Allah, wai azaban nan da kake ta faɗa, wai yaushe ne za ta zo, in dai har ya zamanto abin da kake faɗa gaskiya ne? Allah ya ce kaki basu, sai lokacin da abin ya zo za su gan shi kalamhil basari aw huwa aqrab, yanda ka san kiftawar ido, ko kiftawar ido ma tafi zuwan azabar Allah ko kuma tafi tashin alkiyama gaggawa. Walau yu'ajjilullahu, da Allah zai gaggawar ɗaukar mataki na azaba linnasi ga mutane kafirai da suke du'a'u, shine suke roƙon a sharri isti'jaluhum, suke gaggawar Allah ya sauko musu da azaba, ka isti'jalihim bil khairi, kamar yanda da sun roƙi alkhairi Allah yake tabbatar da hi, laquriya ilaihim ajaluhum bil bina'i lil fa'ili wal maf'uli. Idan an ce bil bina'i, da yin gini, lil maf'uli wanda aiki ya faɗawa, walil fa'ili wanda kuma ya aikata aiki. Ko?
دعاء لفلسطين.
Yawwa.
اللهم أنصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. اللهم أنصر إخواننا في فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى واجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم برحمتك.
Maf'uli wanda aiki ya faɗawa, alfa'il kuma wanda ya wanda ya aikata aiki.
دعاء لفلسطين.
Ilaihim ajaluhum, da Ubangiji Subhanahu wata'ala zai ɗauka zai gaggawa ɗaukar mataki, to da shi kenan babu wani kafiri da Ubangiji Subhanahu wata'ala zai bar shi ya kawo yanzu.
اللهم أنصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. اللهم أنصر إخواننا في فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى واجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم برحمتك.
Amma Allah baya yin haka.
دعاء لفلسطين.
Yana bin kowane abu mataki-mataki ne. Lokacin da ya yi alkawarin abu, to sai lokacin ya zo sannan yake tabbatar da shi. Bin rafa'i, idan aka yi rafa'a, wan nasba, ko kuma aka yi fataha, ai bi an yuhlikahum, da Allah sai ya halakar da su. Walakin sai dai sani yanda sha'anin Ubangiji Subhanahu wata'ala yake, yumhiluhum, ya nemi su imhali, shine jinkiri. Wa umli lahum inna kaidi matinun, ya nemi su jinkiri ne, zai kama su da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Fa nazarul lazina la yarjuna liqa'ana, manzo alaihi salatu wassalamu, ka rabu da waɗanda la yarjuna liqa'ana. Mun fara samun guda ɗaya daga cikin wayancan.
La yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahuna yataraddaduna. To wannan tana daga cikin la yarjuna wacce muka fara ainihin wato karo da ita ko. Abinda take nufi, ai la yakafuna, ba sa jin tsoron azabar mu idan sun haɗu da mu. To ƙyale su, ɗuguyanihim, suna cikin tada karan hanci, ya'mahuna, suna cikin ɗimuwa, shine yataraddaduna, suna kaiwa su kawo, mutahayyirina, ai halu kaunihim mutahayyirina, suna cikin ɗimuwa. Na'am.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعونا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu ad-durra ko durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa. Kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Wa idza massal insanu, al insanu huna al kafir, yayin da kafiri rashin lafiya ta shafe shi, awil faqri, ko kuma talauci, da'ana li janbihi, sai kaga kuma ya karkata yana kwance a gadon asibitin. Yanzu ya ƙyale Lata da Uzza, ya ƙyale Manata Salisatal Ukra, ya ƙyale Habalu, ya ƙyale dukkan maganan wani boka, to kuma ya koma da'ana yana kiran mu. Ma'ana ca yake wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Yanzu ya ƙyale kowa. Har ma idan ka samu wanda ya raina mutane, sai ka ji yana wayyo Allah na, hi Allah ma nahi ne, wayyo Allah na, hi Allah ma na shi ne shi shi kadai. Ya ce to da'ana, sai ka ga mutum ya kyala komai kuma ya karkato wajenmu yana kwance, amma kuma kiran mu yake yi. Ya san waɗancan abubuwan duk ba za su iya masa komai ba a wannan lokacin. Au ƙa'idan, ko yana zaune, au ƙa'iman, ko kuma yana tsaye, fi kulli halin, a cikin kowane hali, in dai talauci ko rashin lafiya ta shafe shi, to kawai zai bar komai, zai koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan talauci ne, yayin da Allah ya wadata shi, to kuma zai ce a'a, shi dama can ya san zai yi kuɗi, dama can ya sani. In ba shi da lafiya, to kuma a nan zai roƙi Allah. In kuma ya samu lafiya, wanda ba shi da lafiya kuma sai ya dinga ganin kamar ma laifinsa ne. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari, ya ce falamma kashafna anhu durra ko durrahu, yayin da muka yaye masa wannan jinyar, ko dai talauci ko ta rashin lafiya na jiki, marra ala kufrihi, kuma sai ya ci gaba ya shuɗe da wannan kafircin nasa. Bayan da ya yi saranda, ya aje komai, ya je wajen Allah, amma kuma da ya ji ya samu lafiya kuma, to shi kenan ya sake komawa cikin sha'aninsa na kafirci. Ka'an lam yad'una, ka'an mukaffafatan, ba za ka ce ka'anna ba, sai dai ka'an shine mukaffafatan. Wa ismuha mahzufatun, sunan nata an shafe shi, shine hu ɗin, ma'ana ka'annahu, kai ka ce shi wannan kafirin, lam yad'una, bai roƙe mu ba, ila durrin massahu, lokacin da rashin lafiya ta shafe shi, ta talauci ko kuma ta rashin lafiya ta jiki. Kazalika, ai kama zuyyinna lahu du'a, kamar yadda muka ƙawaita musu a cikin zukatansu, inda raradi, lokacin da ba su da lafiya suka karkato gare mu, wal i'radi, suka bijira daga barin mu, inda raka'i, lokacin da suka sami yalwa, zuyina, muka ƙawaita, lil mushrikina ko lil musrifina, ga kafirai mabarnata, ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa a nan gidan duniya. Ba daɗe ba, bai wuce wata ɗaya ba ko, a wata kafira a birnin Los Angeles ne ko ina ne, kaga ta ci ta ƙoshi, ga wadata, ga lafiya. Haka nan kuma kawai ta ƙirƙiri taro irin nasu na masu hali kawai.
Ba siɗi ba saɗaɗa. Rahin sallata bai sa Allah ya ce dan me ba, bai hana ta kashi ba, bai hana ta fitsari ba. Amma wai wannan wadatar da aka bata, a maimakon ta ci gaba da yin abin da za ta yi tun da an ƙyale ta, sai ta ga sai ta tsokano Allah. Ta tara manya-manyan masu kuɗi, ta ce, "To kai wane, kana da hotel guda kaza a garin nan, wane yana da gidaje guda kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza, duk a cikin wannan garin namu. Wai me na Allah a nan? Allah bai da komai a nan." Su kuma manya-manyan masu kuɗin suka dinga dariya, an ce Allah ba shi da komai. Allah ya ce, "To ba ni da komai a Los Angeles, to shi kenan, bari magani haka ne abin da kuka faɗa ko kuma ba haka ba ne. Ba shi da hotel, ba shi da manya-manyan gidaje, amma yana da me? Yana da wuta. Duk abin da wuta ake kashe ta da shi sai ta ƙi kasuwa, iya dabara gaba ɗaya ta zamanto ta ƙare. To wannan al'ada ce ta kafiri. Bayan idan ya ga yana cikin wadata kuma sai ya je ya tsirkulo wani abu wanda sai abin ya shafi ma har wanda bai yi wannan abun ba. To Allah ya ce duk abin da suke muna sane. Walaƙad ahlakna al-quruna.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا، كذلك نجزي القوم المجرمين.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا، كذلك نجزي القوم المجرمين. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad haƙiƙa wallahi ahlaknal quruna al'umama, mun halaka al'umomi waɗanda suka wuce, min qablikum, kafin zuwanku, ya ahlu makkata, ya ku kafiran Maka. Lastum bi awwalil kuffar, ba ku ba ne kafiran farko, akwai waɗanda suka yi. Duk su Lamarudu an yi su, su Hamana an yi su, su Ƙuddaru duk an yi su, sun wuce. Lamma zalamu bi shirki, yayin da suka zalunci kansu da kansu da yi wa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala tarayya. Wa qad haqiqa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, bayan mun turo musu ma'aikai, sannan kuma su waɗannan annabawa ɗin sun zo bil bayyinati, ai ad-dalalati ala sidqihim, sun zo da dalilai da suke nuna cewa lallai su ma'aikan Allah ne. Wa ma kanu liyu'minu, amma hakan bata sa kafiran zamaninsu sun yi kusa da su ba da imani da su ba. Saboda mai adafun ala zalamu, ko an yi adafi ne akan zalamu. Kazalika kama ahlakana ula'ika, kamar yadda muka hallaka waɗancan kafiran da suke kafin ku mutanen Makka, najazil qaumal mujrimina, haka muke sakan kawa dukkan mutanen da suka yi bijire mana suka zama kafirai. Alkufuru shine ka san abu ka take, shine ma'anar kufuru. Ko akwai kufurun da za mu je baɗi, ita ba ma ta kafirci take nufi ba kwata-kwata, ita kuma noma take nufi. Amma he baɗi idan Allah ya kai mu da rai da numfashi. A haka muke sakankawa dukkan waɗanda suka bijire mana. Aya ce ko?
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Allah ya ce bayan mun halakar da waɗancan kafiran da suke gaba da ku, Sa'adawa da Samudawa, duk babu labarinsu, sai dai mu ce muku qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul lazina min qablihim. Ku yi tafiya a bayan ƙasa ku gani yadda muka yi wa kafiran da suka riga gegu da suka bijire mana, ya muka mai da gidajensu, ya muka mai da su. Kuma kuna kallo daga garin Sham zuwa Makka, daga Makka zuwa Sham, kuna wuce irin waɗannan gidajen, kuna ganin garuruwan duk sun zama hedai kwarangwal, ba kowa a ciki, an rushe su. Da mutane aka yi masu shekara 200, masu shekara 300, wanda an ce mutanen Adu Samud a shekara 100 ma ba za ka ji labarin inda aka yi mutuwa ba, ba ma ka mutu ba, ba a garin ku a yi ba. A shekara 100 ma ba za ka ji labarin mutuwa ba. Amma ga su yanzu Sun zamanto sai dai labarinsu kawai Ƙur'ani yake yi. Sun maja'alnakum, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai muka sakan kaku, ya ahlu Makkata, ya ku mutanen Makka, khala'ifa, sai kuka zamanto kalifofi, jam'u kalifatin, sai kuka zamanto kalifofi fil ardi, a nan bayan ƙasa, min ba'adihim, ai min ba'adi ha'ula'il muhlikuna, bayan waɗancan kafiran da muka halaka. Mun muku haka ne linanzura, domin mai duba magani, mai sauraro, kaifa ta'amaluna, me za ku aikata, fima a fiha, a cikin wannan ƙasar da muka kalifance ku, wahal ta'atabiruna bihim, za ku lura da abin da muka yi musu, wa tusaddiqu rusulana, ku gaskanta ma'aikanmu, amla, ko kuma ba za ku yi ba. Wa iza tutla.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا آت بالقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza tutula alaihim ayatuna alquran, yayin da ake karantawa kafuran Maka wa gairihim, da waninsu, ake karanta musu ayoyin Alqur'ani, bil bayyinati ay zahirati halin, wacce take gata nan a bayyane, alal lazina, sai ka ji waɗannan suna cewa, allazina su ne waɗannan, la yarjuna liqa'ana, ba sa tsoron haɗuwa da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana, ai la ya kafuna, amma ba haɗuwa da mu ba, ba kuma azaban mu ba, la ya kafuna alba'sa, ba sa tsoron tashin alkiyama. Waccan kuma ta farko la ya kafuna azabana, nan kuma ta biyu ba sa tsoron me? Tashin alkiyama. Abinda suke faɗa shine la yarjuna liqa'a na'ati bi qur'anin ghairi haza, cha suke da Annabi Muhammadu, ka zo mana da wani alqur'anin ba wannan ba, laysa fihi aibu alihatina, idan ka zo mana da wani alqur'anin ba wannan ba, wanda babu laifata allolinmu da muke musu bauta, au baddilhu min tilqa'i nafsika, ko kuma ka canza abin da Allah yake saukan maka, ka canja shi da kanka. Kar ka gaya mana abin da Allah ya saukan maka, ka gaya mana abin da babu zagin allolinmu a ciki. Qul lahum ya Muhammadu, Allah ya ce gaya musu Annabi Muhammadu, ma yakunu ai ma yanbagili, baya dacewa a gare ni, an ubaddila min tilqa'i nafsi, a ce na canja Qur'ani ni da kaina. In attabi'u ma attabi'u, ba abin da nake bi, in ji Annabi Muhammadu, illa ma yuha ilayya, sai abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya min wahayinsa, ala lisani Jibrila, akan harshen mala'ika Jibrilu. Inni akafu, manzo Allah ya ce ni ina jin tsoron, in asaitu rabbi bi tabadilihi, idan na saɓi Ubangiji na canja abin da ya kawo min na Alƙur'ani na sa son zuciyata, azaba yaumin azimin, ina tsoron azabar Ubangiji rana mai girma, huwa yawmal qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama. Qul law sha Allah.
قل لو شاء الله ما لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bih laqad labistu fikum umran min qabli afala taqilun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce annan Muhammadu ka gaya musu, qul law sha Allahu, ka gaya musu da Allah ya so, ma talautuhu alaikum, da ba zan karanta muku wannan alkur'anin ba. Karanta muku da nake in ce Allah ya ce kaza, a bar bautar Lata da Uzza da Manata salisatal ukura da su Habalu duk a tattara su a bari, a zo a bauta wa Allah guda ɗaya, da umarninsa nake gaya muku wannan. Wala adarakum, ba ban san ku bane, wala uallimukum bihi, da ban sanar da ku shi wannan alkur'anin ba. Wala nafiyatun ala adafin ma qablahu ko wa fi qira'atin bila, in aka karanta ta ba tare da la ba, jawabul law shine karɓa magana na law, ai la'alamukum bihi ala lisani ghairi, da Allah ya so sai ya sanar da ku shi alqur'ani din akan harshen wani na ba ni ba. Faqad labistu fikum, domin manzon Allah ya ce ai makastu fikum, na zauna a cikin ku omoran sininan, na zauna 40 sanatan, shekara 40, min qablihi, kafin zuwan alqur'ani, la uhaddisukum bi shay'in, ban taba ce muku Allah ya ce ku yi ba ko kuma ku bari. Iyaka wannan ta nuna muku cewa duk abin da nake faɗa a ba ni nake kirkira ba. Me yasa a shekara 40 ban ce muku komai ba har kuke kira na da al'aminu? Afala taqiluna, shin ba za ku hankalta ba, annahu laysa min qibali, cewa alqur'ani ba kirkira ta bane? Faman azlam.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban aw kazzaba bi ayatihi innahu la yuflihul mujrimun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faman azlamu, ay la ahadun azlama, babu wani wanda ya fi kowa zalunci daga cikin mutane kamar wanda mimman iftara ala Allahi kaziba, ya ƙirƙiri ƙarya, bi nasibati shariki ilaihi, ya danganta ta da Allah, ya ce Allah yana da ɗa ko kuma yana da mata. Wannan ya fi kowa ƙarya a duniya. Au kazzaba bi ayatihi, wanda yake bin sa ƙarya na biyu shine wanda kuma yake ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Inna hadal sha'an, kaga wannan sha'ani din na ƙaryata Alƙur'ani ko kuma ƙirƙirar ƙarya a danganta ta ga Allah, la yuflihu, ay la yus'adul mujrimuna al mushrikuna, kafirai, la yus'adu, babu ta yanda za a yi su dace su zama 'yan aljanna matuƙar suna kan wannan hali ɗin. As-sa'adu shine dacewa da gidan aljanna. Fa ammal lazina sa'idu fa fil jannati. Amin.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ya'buduna min dunillahi, suna yin bautar wani Allah, ai gairuhu, ma la yadurruhum illa mi abuduhu, abinda ba zai iya cutar da su ba in ba su bauta masa ba, wala yanfa'uhum in abaduhu, ba zai iya amfanar da su komai ba idan suka yi masa bauta. Ba maganar ya sa musu cuta ba, Ba maganar ya amfanar da su ba, shi cutar a jikinsa ma ba zai iya wa kansa da kansa magani ba shi gunki, kuma ba zai iya amfanar da kansa ba, da gobara za ta zo here ta cinye shi, ya matsa daga gurin ba zai iya ba. Yanzu wannan ne zai zama abin bauta? Idan baka san wannan ba, abin da ba zai iya cutar da kai ba in baka bi shi ba, ba zai iya amfanar da kai ba in ka bi shi, wa huwal asnamu, su ne gumaka. Waya ƙuluna anha, abin da kafirai suke faɗa akan sha'anin bautar gunki, ha'ula'i shufa'auna, waɗannan da kuka ga mane musu bauta ɗin za su cete mu ne inda Allahi, a wajen Allah. Ƙullahum ya Muhammadu, annan Muhammadu ka gaya musu, atunabbi'una Allah tukbirunahu bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi? Shin yanzu kuna baiwa Allah labarin abin da bai sani ba a cikin samman nan guda bakwai ko kuma abin da ke kasan nan guda bakwai? Akwai abin da Allah bai sani ba? Babu. Istifhamun inkari, tambaya ce ta mutu, ma'ana cewa babu abin da Allah bai sani ba a sama ko a samai, babu abin da Allah bai sani ba a ƙasa ko kuma a ƙasai. Iz law kana lahu sharikun, da kwa yana da abokin tarayya, la'alamahu, wallahi Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sani. Iz la yakfa alaihi shay'un, domin babu abin da yake buya daga barin sanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Subhanahu tanzihan lahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala, amma daga barin yushrikuna ma'ahu, abin da kuke masa tarayya da shi, ya su mata da kuma ɗa. Tsarki ya tabbata ga Allah.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu walaula kalimatun sabaqat min rabbika laquliya bainahum fima fihi yakhtalifuna. Wa ma kana nasu, mutane ba su kasantu ba, illa ummatan wahidatan ala dinin wahidin wa huwa islam. Da gaba ɗaya al'umma guda ɗaya ce, kowace kuma al'ummar suna kan addinin musulunci ne, babu wani addini in ba shi ba. Amma daga faɗin lafazin da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani yake nuna cewa to fa addini zai rarraba, addini zai rarraba. Tunda ya ce inna dina inda lahil islam, to wannan lafazin yake nuna to ko za a samu addinin da za a yi ta kirari da shi, amma kuma ba addini ne a wajen Allah ba, ba karɓaɓɓe ba ne. Duk abin da ba zai yiwu ba, ba ta yanda za a yi yiwu, to za ka ga Allah ba ma ya kawo lafazin ba. Ai za ka ji Allah ya ce kar ku yi min bauta, a kar ku haɗa bautata da wani. Ai kaga ana haɗa bautar tashi da wani. Kar ku ce mu mu bi ne, ni ni kaɗai ne. Ai kaga ana cewa ba shi shi kaɗai ba ne. Duk waɗannan lafazozi ne wanda daga Allah ya yi su yana nufin to fa za a yi abu. Irin wannan lafazin manzo Allah yakan amfani da shi a cikin hadisi, irin su man kazzaba alayya muta'ammidan. Kaga wannan man kazzaba alayya, cewa wanda ya min ƙarya, ita ce take nuna to za a yi wa annabi ƙarya. Kar mutum ya kirari cewa shi annabin Allah ne,